Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake tsinkaye a cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa cikin kwana 30, wanda tsangayar Radiant Ummah Podcast take kawowa a kowace rana a wannan wata mai albarka. Alhamdulillah, taken wannan darasi namu na yau shine mahimmancin tsayuwar dare, wato ƙiyamul layl. Alhamdulillah. ‘Yan uwa masu albarka, tsayuwar dare na daga cikin manyan ibadu da ake wato a ƙara ƙarfafawa a watan Ramadan ko kuma ƙara kusanta, musamman a kwanaki 10 na ƙarshe. Wannan lokaci ne da bawa zai keɓe domin sallah da addu'a don neman gafara a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu karamci, babban darasi da za mu ɗauka shi ne tsayuwar dare tana jawo gafara ta Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya tsaya wa ibada da imani da neman lada, za a gafarta masa zunubansa. Sannan yana ƙara kusancin Allah Subhanahu wa ta'ala, wato ainihin a lokacin dare lokaci na sirri tsakanin bawa da ubangijinsa, lokaci ne wanda ba wanda zai ji ka, gari ya yi shiru, da kai sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma addu'a tana karɓuwa a wannan lokaci. Dare ne lokacin da Allah ke amsa addu'ar bayinsa, sannan kuma hanya ce ta samun lada mai yawa. Ibada a wannan lokaci tana wato da girma matuƙa, tana da girman lada, wato ladanta na musamman ne, ko kuma a ce ladanta ya kasance kamar VIP. Na'am, sannan yadda za a yi ƙiyamul layl yana daga jiki, misali a ce yin nafila raka'o'i biyu, karatun Alƙur'ani, yawaita addu'a, yin istighfari. Sannan kada mu bari wannan dama ta wuce mu ba tare da wato ainihin mun tsawaita yin hakan ba a wannan lokaci. Ko da raka'a biyu ne, kar ka wai tsawwala wa kanka lalle sai ka yi irin yadda wane ya yi. A'a, daga nan kuma za a shiga wani hurumin. In dai an samu abin da ya sawwaƙa, to menene taƙawa Allah Subhanahu wa ta'ala yake buƙata. Duk abin da za ka yi, ka kyautata niyyarka, ba wai ka ta rangada Ƙur'ani ba kana ƙira'a a ce kai wane ya iya karatu, za ka ɓata aikinka. Shi yasa ma zai fi kyautuwa a ce da daddare ne lokacin da gari ya shiru, ko kuma ka keɓe kanka a inda babu hayaniya, inda wani ma ba zai ji ka ba, ballantana ma aikinka ya zo da tuntuɓe. Saboda wani za ka ga yana karatu, kawai sai wani ya zo wucewa, shi kuma ya ɗan ƙyallo shi ta idonsa, yana ganinsa sai ya ƙara tsawaita zaƙin muryar, to daga nan sai ya ɓarar da aikin nasa. Wannan na daga cikin wato sharrin shaiɗan, amma kuma shi shaiɗan ƙofa ake bashi, sai ka ga bawa ya faɗa sharrinsa. Wa iyazu billah. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon tsayuwa dare, sannan kuma ya raba mu da sharrin shaiɗan, ya raba mu da yin riya, saboda riya tana ɓata aiki. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.